Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma dukkanin 'yan uwa barka da wannan lokaci. Sunana Muhammad Shahid Ibrahim Bara'a. Ina ɗaya daga cikin 'yan uwa da ake tsare da su a kurkukun Kuje, wanda kuma kamar yadda muka sani yau, ma'ana yau 14 ga wata, shine ya zamanto ranar da za a yanke hukuncin da ake, ma'ana shari'ar da ake musu haramtacciya tun shekaru 6 da suka gabata. So kamar yadda muka sani dai, alƙali ya zo kuma ya yanke hukunci, an sallami waɗansu, waɗansu kuma ba a sallame su ba, ma'ana su za su zauna su ci gaba da jan sarƙa kenan. So waɗanda aka saki mutum 25 ne, sauran mutum 33 da sauran mata, a mata mutum ɗaya ne a ciki. Sauran mata da suka zo duk suna cikin waɗanda za a koma da su su ci gaba da rayuwa a prison yanzu tare da mu sauran 'yan uwa da muke nan. Ina fatan an fahimta. So abin da nake so in ce shine wannan ɗaurin da wannan azzalumi ya yi ko kuma yake shirin yi, ba wai ya yi shi bane ta dalilin cewa mu 'yan Shi'a ne ko wani abu makamancin haka nan. Saboda ya tabbatar da cewa kasancewar ka ɗan Shi'a ba laifi ba ne. So amma menene kasancewar ka mataimaki Sayyid Zakzaki shine laifi. Don haka bayan ma ya kammala yake cewa su waɗancan da ya saki, they are the luckiest men, ma'ana su sun samu nasara, sun samu sa'a. Ya juyo gaban mu, mu kuma waɗanda yake so ya ɗaure ɗin, yake cewa, "Don't come back to Abuja again for El-Zakzaky, leave El-Zakzaky alone." Wannan shine maganar da ya gaya mana. So definitely wannan yana nuna maka cewa ba wai an yi ɗaurin bane dalilin kasancewa 'yan Shi'a, saboda Zakzaki ne. Don haka 'yan uwa, sai ya zamanto an ci gaba da sa wannan azzalumin a cikin addu'o'i, saboda maƙiyi ne na Sayyid Zakzaki. Ina fatan an fahimta. Tun na gashi abin da yake faɗi: kada ku ƙara dawowa Abuja saboda Zakzaki, ku zauna ku ƙyara El-Zakzaky shi kaɗai. So kun ga definitely wannan yana nuna cewa kamar yadda muka sani, Said ya riga ya yi addu'o'i a gare shi publicly. So sai dai mu mu ƙara dagewa da yin addu'o'i gare shi munana. Sannan kuma 'yan uwa su dage da taya mu da addu'o'i, Allah ya sanya a cinye jarabawar gaba ɗaya, domin dama mun riga mun tabbatar da ɗayan uku zai iya faruwa da mu tunda muka amsa mu Sayyid Zakzaki: ko dai a kashe ka, iyayenmu da an kashe su, ko kuma a harbe ka, abokananmu da dama an harbe su, ko kuma a kawo ka gidan yari. Wannan dama definitely abun ba ya zo mana a baƙo ba ne. Don haka wannan abun ba zai zamanto abun da zai sa mu girgiza ba ko mu raunana ko ya zamanto mana wani abun da zai sa imanin mu ya rauna. Akwai zafi tabbas. So amma insha Allah muna fatan Allah ya ba mu juriya da sabatin samun istiƙama akan cinye wannan jarabawa. Wannan shine insha Allah a taƙaice kenan, kuma daga baya insha Allah sauran maganganu za su fito insha Allah.